Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wani application ne wanda zai nuna muku ko da wani ya kira ku da wata sabon namba, kuna son ku san ko wane ne, sauƙaƙe za ku san ko wane ne ba tare da kun wahala ba. Ta yiwu wani ya kira ku da wata namba tashi, kila ta fara daga +234 da sauransu, kila kuma ya kira ku da number ba ma na ce ya kira ku da wata namba wadda kuna son ku gane ko wane ne, to kun kasa gane ko wane ne. Amma kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zamun ɗora. Sannan ku shiga cikin application ɗinku. Nan ne idan kuka shigo, wannan shine application. Amma kada ku manta, zan ajiye muku link a video description inda za ku danna zai kai ku cikin browser ku yi download application ɗin sauƙaƙe ba tare da kun wahala. Bayan kun install ɗinsa, sai ku danna shi ku gani. Zai hito muku haka, zai ɗan yi searching, zai buɗe muku kamar kuka gani haka, zai ce muku "Get start". Kawai directly da kun danna get start ɗin, zai nuno muku wani alama, zai ce ku danna allow. Da kun danna allow, na farin zai wuce, zai na biyu zai wuce, na uku ma shi ma again zai wuce. Directly shi zai rinka tafiya da kai ne ba sai kun wahala ba. Sannan zai nuno ma number ka ta waya wadda za ka yi login account da ita. Idan ka danna number nan taka, shi da kai ne za ka gani can baya bai ɗebe number ba, amma can baya yana nan yana searching wanda zai yi ma login account sauƙaƙe ba tare da ka je ka sa account ɗinka ba, ka sa number ka, ka sa Gmail ɗinka a sauƙaƙe. Sannan nan wurin da ka ga ya nuno ma, zai jaye, zai zo ya yi login. Bayan ya gama login, idan ka kula a can baya za ka gani gashi nan sunanka wanda ka yi rajista da shi zai hito da sunan babanka. Sannan again Gmail ɗinka zai hito da number ka, ba sai ka taɓa komai ba, shi ya kai ne zai tafi ya je ya login ɗin komai da komai. Sannan nan wurin ga zai nuno maka kakkai skip, ka danna enable. Idan ka danna enable, zai rinka nuna ma za ka kunna wani abu wanda za ka ba shi dama ya ci gaba da amfani a cikin wayarka. Idan haka nan sai ka danna get start. Kana danna shi kawai shi zai rinka tafiya da kai ne, zai koma fuskar wayar, daga nan shi koma ya shiga. Nan ya nuno maka tallace wadda za ka wai ka yi updating ɗin shi application ɗin. Kawai dai ka yi leaving ɗin ne, ka hita batu ne. Sannan nan ka zo ka danna next. Next ɗaya ne za ka ta danna, kada ka danna komai bayan haka nan, don daman nan yana son shi ya nuna ma wadda cikin application ɗin yake sauƙaƙe. Bayan ka danna haka nan, nan sai ka zo ka danna continue. Sannan nan kawai ka danna yes. Kaga ya nuno ma charging service, data da sauransu. Sannan nan gashi na application ɗin ya buɗe. Idan kun kula daga cikin nambobi na, za ku ga wasu nambobi waɗanda suke number ɗita, ban san ko mene, ban san wa'ad da number nan. Za ku ga ya yi searching can wurin inda ya nuna photo, za ku ga yana rolling, yana rolling, yana rolling. Kawai directly sai ku ga sunan wanda adda number ne ya hito. Number in ta kai ƙwara 20,000 a cikin wayarka, zai nuno ma sunan kowa adda number. Nan ma kun gani gashi na ya kiro min, ya nuno min number Airtel wadda aka kira na da ita. Duk Airtel inda ke kira na sauƙaƙe zai nuno min ai wane ne aka kiran ka. Da zarar kira ya shigo cikin wayarka, zai nuno ma, ko ba ta da suna, zai nuno ma sunan wannan asalin rajistar layin da an kai da wannan number. Za ka gane ko wane ne ke kiran ka. Babu wanda ya isa ya kira ka ba gane shi ba. Mun gode da kallon wannan bidiyon namu.